Alhamdulillahi, kamar dai yadda na yi bayani, zan fara ga wata ƙorama ta cikin ita dai wannan cikin mahaifar ya mace wanda muke ce mata gudatul tanasuliya ko kuma a ce mata gudatul mubida, wato ƙorama wacce ke ɗauke da ƙwayaye na 'ya'ya mata, wanda wannan ita ƙorama tana sakin ƙwai guda ɗaya a duk wata, wanda shine muke ce masa a larabce khurujul bidatu min al mabida, wato ovulation a turance, wanda ya cewa sakin kwai da yake fitowa daga makwancinsa zuwa cikin mahaifar ya mace. To idan ya shigo cikin wannan mahaifa ta ya mace, zai zo nan gurin ne ya zauna yana sauraron kwan ɗa namiji. To idan an samu cewa wannan kwan ɗa namiji ya zo ya haɗu da wannan kwai na ya mace, wanda shi na ce masa haiwanul manawi wal bawaidatu, shine ovum and spermatozoa, wato ruwan kwan halittar ɗa da na ya mace To a wannan lokaci shine ta haka ne ake iya samar da In Allah ya nufa Allah Yake iya haifar da halittarsa dukkanin kalar wanda ya so, wala fari ne ko baki, ko mace
namiji sun haɗu wuri ɗaya. In Allah ya nufa. sai a samu ciki. ko namiji. Sai mace ta waye gari kawai ita ta ganta da ciki.
Da ciki ba tare ta san wani aiki Allah ya yi mata ba. To kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'anin sai yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabbu liman yasha'u inasan wa yahabbu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Yana cewa mulkin sammai da ƙasa na Ubangiji ne, yana halitta dukkanin abin da ya so, yana ba da 'ya'ya mata ga wanda ya so, haka yana ba da 'ya'ya maza ga wanda ya so. Idan kuma ya so ya haɗa su maza ga mata ga wanda ya so, haka kuma idan ya so ya sanya wanda ya so wanda baya haihuwa. To shi ne yake cewa duk komai Allah yana da ilimi komai iko ne To daga wannan guri ne ake samar da nau'in dukkanin wata halitta.
a kansa, akan komai. Idan kuma mace ko namiji ko maza da mata, ko kuma wata ma ba za ta haihu ba, ko kuma wani namijin ma kwan nashi ba mai ba mai kyau bane, ba zai haihu ba.
kyau bane, Shi ne ake ce masa wannan haƙimi wanda baya haihuwa kenan. To idan kuma aka samu cewa ba halittar za a yi ba, misali aka samu cewa kwan namiji kwan mace ya shigo cikin mahaifa ya kira ruwan ɗa namiji bai zo ba, to ta haka ne ake samun jinin al'ada. Domin kuwa wannan kwai na ya mace yana saukowa ne daga kwana 14 zuwa 25 ga wata, yana jiran kwan ɗa namiji.
Akalla zai ɗauki kusan kwana 10.
Ɗauki kusan kwana 8, yana ɗauka kuma kwana 10, ɗauka kwana 15, ɗauka kwana 14 har zuwa kwana 16, yana jiran wannan kwai
na ɗa namiji.
Ɗa namiji su zo su haɗu kuma domin su aure. Dan aka samu cewa wannan kwai bai zo ya haɗu da shi ba fa, to fa shi ne yake narkewa. Wannan kuma narkewa tana faruwa ne sakamakon wasu halittu da suke cikin wannan kwan halittar da suke narka shi, wanda muke ce musu kalitul mushid wa wannan kalitul mushid wa kalitul tashi'u, wato cell gamin and cell zygote. Wa'annan halittu su ne Allah ya sanya su su zo su
narkar da shi ya zama haila.
Kwan halitta. To daga nan shine asalin jinin haila yake faruwa. To shine a taƙaice yadda wannan abubuwa suke faruwa. To daga nan kuma akwai wasu cututtuka da
an zo wajen
wanda yanzu za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya.
To bari mu ɗauki me yasa idan ya mace, bari mu ɗauki a yarinyar da ta balaga ta fara al'ada, za ka ga wata tana samun matsanancin ciwon mara ko matsanancin ciwon kai, ko kuma a ce kafa ta riƙe, bata ma san me za ta yi ba tukunna tunda bata ma fara ba, ko kuma kafa ta riƙe da dai makamantansu, kuma a'a bayan ta ji tana kuka da bayan ta yana ciwo. To idan da iyaye a ko da dattijai wanda suka san sirrin abin, sukan sa ido a kanta sosai da makamantansu. To me yake kawo akan samu ya mace takan tsinci kanta a wannan hali?
To alhamdulillah, akwai wasu cututtuka Guda huɗu waɗanda suke haifar da irin wannan matsalolin daban-daban, wanda muke kiransu a Larabci mu'usul aljadul unsawi, wato affecting the female reproductive organs, wato cututtuka da suke shafar gaɓoɓin haihuwa na mata. To akwai wata cuta ta farko wadda idan muka ɗauke ta, wadda muke ce mata asal dams, wanda a Turanci suke kiranta da dysmenorrhea. Wannan matsala, kamar da kika tambaya, ita ce take haifar da waɗannan cututtuka na ciwon mara ga budurwa ko kuma ga mata aure kafin zuwan al'adarta, wanda wannan ciwo yana faruwa sakamakon wasu cututtuka da suke shiga cikin wannan gaɓoɓi wanda muke kiransu da ma'ajal darasin, wato bacteria infection a Turanci, wato ƙwayoyin cuta waɗanda suke bibiyan wasu gaɓoɓin haihuwa guda uku. Na farko akwai wani guri da muke ce masa ƙwanƙin rahim, wato cervix kenan, wato shine asalin wuyan mahaifa. Sannan akwai guri na biyu wanda muke kiransa da ambubatul fallope, wato fallopian tube, bututun da kwai yake biyowa daga cikin ovary ya to zuwa cikin mahaifar ya mace. Sannan akwai wani guri da muke ce masa almubidatu, wato shi kansa asalin cikin ovary gland ɗin, wato asalin makwancin kwai. To idan suka shiga waɗannan gurare suna kama su, sai su busar da dukkanin wani ruwa da yake wannan guri. To idan ya zama cewa gurin ya bushe, to shine idan gabatuwar zuwan al'adar ya mace yayi, to sai a samu cewa mara ta tana yin ciwo da kafarta da kuma bayanta da sauran kuma wasu sassan jiki da yake cikin jikin wannan ya mace. Wannan shine asalin faruwar ciwo, tsananin ciwon mara ga ya mace. Da waɗannan gurare ana son su ne su kasance ko da yaushe da danshi a Sakamakon shigar wa'ancan
Da danshi a ciki. ƙwayoyin cutan,
sun busar da gurin, sai su bushe, wani ma tsagewa yake a za ta dinga jin wannan ciwon kafin ma za ta mata ka da zafin jiki. Sannan kuma akwai cuta ta biyu wadda mai kiranta farɗu dams, wato menorrhagia kenan, wato kwararar jini da mata suke yin su hakurin ba tare da sun san dalilin
Dalilin faruwan haka ba. To me yake kawo kwararar jini kuma?
Wannan kwararar jinin tana faruwa ne.
Ya kwararar jinin yakan zo kafin jinin al'ada ne ko a'a bayan daukewan jinin al'ada?
A wani sa'in yakan zo a lokacin da mace take zubar da jinin al'ada, jini ya ringa zuba fiye da kima. Fiye da kima, ba irin yadda ta saba ganin sa ba. To wani sa'in kuma sai bayan jinin al'adan ya tafi, kamar misali in ta yi gobe kuma ta ga wani jinin ya fito, amma ba irin wancan ba, kuma yana zuwa fiye da zubar wancan da yake yi. Wannan matsala tana faruwa ne sakamakon wani ciwo da yake kama cikin mahaifar ya mace, ko kuma wani kumburi da muke ce masa raƙiƙul waramu, wato benign tumor kenan, wato ƙarin mahaifa wanda yake faruwa a cikin wannan mahaifa. To idan wannan ƙari na cikin mahaifa ya faru, to shine yake haifar da zubar jini ga 'ya'ya mata. Shi kuma wannan ciwo yana faruwa ne sakamakon gurɓacewar wasu ƙoramu guda biyu. Wannan ƙoramu guda biyu, akwai wata ƙorama da muke kiranta da guddatul darkiya, tana ɗauke da wani ruwa na alharmunar darkiya. Sannan kuma akwai wata ƙorama ta biyu wadda take saman ƙodar ɗa namiji, wadda take guddatul kazari, wanda take fitar da wani ruwa na alharmunar kazari. Wa'annan ruwaye guda biyu idan aka samu sun gurɓace ko kuma sun yi karanci, kuma aka samu cewa wasu ƙwayoyin cuta na bacteria ko viruses sun shiga sun gurɓata su, su ne suke haifar da shi wannan raƙiƙul waramu wanda a turanci ne kiransa da benign tumor. Shi ne asalin ƙarin mahaifa. Daga nan shine ya mace za ta ringa kurarar da jini fiye da kima ba tare da ta san abin da yake damun ta ba, cewa al'adar ce, ba tare kuma ta tuntuɓi likitoci sun mata ƙarin
bayani a kai ko an yi gwaje-gwaje a gano me yake gano shi ba.
Da yake damun ta ba. Wannan ita ce matsala ta biyu da mata suke fama da su. Sannan kuma akwai matsala ta uku wadda muke kiranta da qiyas dams, wato metrorrhagia, wato zuwan jinin al'ada in ya tafi sai kuma ya Sai ya sake dawowa, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo.
sake dawowa.
To wannan matsala ta shi wannan qiyas dams tana faruwa ne sakamakon shi ma wani ciwo da yake kama wuyan mahaifa, wato cervix kenan.
Wato ƙunƙin rahim kenan, sai ya kama ta, sai ya kumbura gurin. To wannan ciwo muna kiransa da sudan ƙunƙin rahim, wanda a turanci ake kiransa cervical erosion cancer, wato ciwon daji
na bakin mahaifa.
To idan ya zo wannan bakin mahaifa, sai ya toshe wannan bakin mahaifa, sai ya bar ƙofa ɗan kaɗan. Idan mace jininta ya fito daga cikin mahaifa, ya fito ɗan kaɗan zai tafi, in ta tsarki sai ya ƙara dawowa, in ta tsarki sai ya ƙara dawowa, da ƙofar gurin ai ta kulle gabaki ɗaya, babu hanyar da za a samu jinin ya ringa fitowa gabaki ɗaya. Daga nan mace ta kasa gane kanta, kuma tana yin ciwo, amma ta zauna a gida ba tare da ta je ta samu masana wannan ɓangare sun mata bayani da kuma gwaje-gwaje don tabbatar da me yake damunta a wannan ɓangare.
Bangare ba. Da kai maganar wannan kansa ta bakin mahaifa, menene alaƙar wannan kansa ta bakin mahaifa da ciwon nan da ake ce ma fibroid? Za ka ga haka kawai mace ta kama zubar da jini. Idan ta je asibiti za a ce ai fibroid yake damunta. Shin wannan kansa ta bakin mahaifa tana da alaƙa da wancan samar da wannan ƙwayar cuta ta fibroid?
A'a, wannan shi fibroid ciwo ne wanda yake faruwa sakamakon wasu ƙwayoyin cuta da suke Zama su a cikin ainihin mahaifa.
zama a cikin mahaifa.
Shi wanda yake faruwa ta hanyar misali abubuwan shan abubuwa wanda suke misali musamman abubuwa sandararru ko kuma na sanyi haka ko ƙanƙara ko wane ne yake faruwa. Sannan kuma ainihin sayan shi yana faruwa ne a cikin mahaifa, kuma yana faruwa ne ƙarƙashin kulawar wasu ƙwayoyin cuta ɗan matsi matsi kamar ƙuraje wanda muke ce musu uterus tumours, wato ƙwayoyin cuta ɗan ƙananun ƙuraje da kanan kuma shi
wanda ido kila bai iya maganin su, sai an saba turan nan na maduban nan naku.
Yawwa, sai daga nan kuma sai ya yi sayoyi, daga nan kuma to shine yake girma yake girma, daga nan shine yake koma asalin
bakin mahaifa.
A cikin
mahaifan, na'am.
Na'am. Wannan ake muna ce masa a larabce kisu audam ne, shine fibroid. Wannan kuma su ɗan ɗin rahim shi yana kama bakin mahaifa ne ta ƙasa. Kuma wancan abu ne da yake faruwa a cikin farfajiyar arrahim, wato uterine kenan, ita ce mahaifar, a cikin ta yake faruwa. Shi kuma wancan yana faruwa ne a ƙasa. To wannan shine a taƙaice bayanin yadda wayannan abubuwa
suke.